Assalamu alaikum viewers, yau za mu ga yadda ake haɗa shampoo ne. Idan ku biyo ni za ku ga ya za ku haɗa shampoo ɗin nan da kuɗi kaɗan, wanda ba sai kun samu kuɗi masu yawa ba, za ku samu jarin haɗa wannan shampoo ɗin. At least 6,000 ma za ta iya haɗa muku jarin wannan shampoo, wanda kuma zai haƙiƙa customers ɗinku za su so shi. To, da farko abin da za ku yi, za ku ɗauko paper da pen ku rubuta duka sunan ingredients ɗin nan a paper domin idan kun tashi buƙata. To, za ku samu kamar su roba ne, roba spoon na plastic roba, sannan sai ice haka wanda za ku juya da shi don kada ku saka ƙarfe, don chemicals ne. So da farko abin da za ku fara nema shine SLS, sodium lauryl sulfate. Idan kuka tashi, idan ba ku da gram ɗin nan da za ku auna da shi, to ku gaya wa su masu siyarwa su auna muku daidai measurement ɗin. Idan ba ku ɗauka measurement ɗin ba, to akwai matsala. To, idan kuka auni SLS ɗinku 150 gram, sai ku sa ruwa lita 1, sai ku juya da shi, sai ku ajiye shi a gefe. Sannan sai ku sami STPP ɗinku, sodium tripolyphosphate, shi ma cleaning agent ne, 50 gram, shi ma za ku auna, sai ku sa mishi ruwa lita 1, shi ma ku ajiye shi a gefe kamar yadda kuka yi mishi. Duka daban-daban za ku jiƙa su ku ajiye su at least kamar 30 to 20 to 30 minutes, sai ku ajiye su a gefe. Sannan na uku, za ku samu soda ash ɗinku, ita ma ku jiƙa shi ku ajiye shi a gefe shi ma. Duk idan kuka duba za ku ga iya measurement ɗin da kuke buƙata, sai ku rubuta domin kada ku samu matsala wurin yin aikin ku. To, haka za ku yi ta yi kenan. Shine wannan, gashi soda ash ɗinku, za ku saka shi 150 gram, sai ku sa mishi shi ma ruwa lita 1. Idan kuka tashi kowanne za ku sa, kun ga dai lita 3 kenan aka yi amfani da shi. A shampoo ɗin nan za a haɗa lita 12 liters ne na shampoo. To, ga lita 3 an ɗauka gaba ɗaya, an haɗa abubuwan da za a jiƙa. To, yanzu kuma za a ɗauka measurement ɗin sauran liters na ruwan da ya kamata kenan da zai kai 12 liters da za ku haɗa wannan shampoo naku da shi, kamar dai yanda kuke gani. So za ku ɗauka na ɗaya, na biyu, na uku. Cup ɗinku ku samu wanda ake awon liters da shi a kasuwa. Idan kuka samu, ba da kai za ku yi ba, ku yi amfani da lita, lita ɗaya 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 har ya kai wanda za ku sa. To, sannan za ku sa Genocell. Gashi bayan kun auna wanda za ku yi, za ku bar kamar rabin cup kenan a cikin liters ɗin da zai kai 12 wanda za ku haɗa sauran ingredients ɗinku da za ku sa. Sai in kuka sa Genocell ɗinku ko Minocell, duk sunan shi ne, duk da wanda kuka yi amfani. Shi ɗin thickener ne, yana sa shampoo ɗin yayi thick kenan. Shine yake ba shampoo ɗinku yayi kauri. Wasu ma basa amfani da shi, amma ku yi amfani da shi domin yana sa shampoo ɗinku yayi kauri. So abu na farko da za ku fara zubawa shine soda ash ɗinku. In kuka tashi, bayan kun ɗauko shi, kun ga yayi haske kenan, ya riga ya jiƙu, sai ku zo ku zuba a kai, ku yi ta juya shi, ku juya sosai. So bayan kun juya sosai, sai ku ɗauko ɗaya wanda kuka jiƙa STPP ɗinku, sai ku saka kamar dai yanda kuke gani. Duk wa'innan wa'inda kuka jijjiƙa ɗin su za ku ɗauko. Abu na gaba da za ku sa shine sulfonic acid. Sulfonic acid ɗin nan shi ma za ku ga gashi, za ku saka 250 ml, shi ma za ku zo ku zuba a ciki. Sannan sai ku ɗauko SLS ɗinku wanda kuka fara jiƙawa kenan, sannan shi ma sai ku zo ku zuba, ku ci gaba da jujjuyawa, ku tabbatar kun yi mixing ɗinsu gabaki ɗaya. Sannan sai castile soap, shi ma kuma za ku sa 50 ml a ciki. Sai ku shi ɗin cleaning agent ne, shi ne wanda yake sa ya fitar da abu kenan. So za ku zo ku zuba, ku ci gaba da juyawa kenan. Afwan, in kuka yi amfani da shi. To, sannan cocamide ko cocamide, duk yanda kuka kira shi, shi ma za ku saka 50 ml a ciki, sai ku juya shi. Shi ma yana da matuƙar amfani a cikin haɗa shampoo. Sannan glycerin shi ma za ku zo ku saka 150 ml, shi ma ku zo ku juya shi. Duka dai measurement ɗin, ku tabbatar kun ɗauka measurement daidai don kada ku samu matsala wurin haɗawa. Sannan preservative ɗinku, shi ma preservative ya kamata ku sa. Idan kuka tashi za ku saka wannan, ku sa shi a ciki, zai hana shampoo ɗinku lalacewa da wuri kenan. So shi ma sai ku zo ku zuba da wannan ruwa rabin cup da ya rage ba ku sa ba, rabin lita kenan da ba ku yi amfani da shi ba, da shi za ku zo ku jiƙa colour ɗinku shi ma also da shi. Idan kuka tashi sa colour, ku tabbatar kada ku cika ta kuma kada ku sa kaɗan, daidai dai misali, saboda idan kuka gama juya shi kuka ajiye, da kanshi za ku ga colour ɗin ya canja. To colour dai za ku iya amfani da kalan da kuka san ana yawan amfani da shi a kasuwa, da ita za ku yi amfani. Kun ga a Najeriya dai an fi amfani da orange colour. To sannan za ku zo ku sa castor oil, shi ma za ku saka 30 ml, ko ku saka tea tree oil ko castor oil. To da duk wanda kuke so za ku yi amfani da shi. Sai ku sa. Sai peppermint oil, shi ma peppermint oil shine wannan wanda za ku ga in kuna yin amfani da shampoo kuna wanke kai, za ku ji yana muku ɗan zafi zafin nan kamar rub a kai. To shine wannan, in ku tashi shi ma za ku zuba 30 ml a ciki. Shi ma ku jujjuya, ku tabbatar duk abin da kuka sa kun juya shi sosai. Sannan sai ƙanshin da ya kamata da kuke so ku sa, shi ma ku zaɓi duk wanda kuka ga ya fi muku sai ku saka. Bayan kun gama sai ku zo ku ajiye shi a side zuwa 24 hours kenan. Kun gani colour ɗin gashi ya canja. So sai ku zo ku duba ku ga yanda yake, kun ga yanda yayi very thick. Sannan sai ku zo ku samu containers ɗin da kuka san su ma ana yawan amfani da su, sai ku yi packaging ɗin kayan ku. Za ku iya kaiwa kanti a siyar muku ba.